Malam Bahaushe ya zama kamar wato bera a gaban mage. A gidanka a nan arewa baka kuɓuta ba. An biyo har gida ana karkashe Malam Bahaushe, ana kidnapping ɗinsa, a sace shi, ana wa matansa fyaɗe. Wannan ya zama ruwan dare gama duniya. Kullum Allah kaɗai ya san ran Malam Bahaushe ko Musulmi ɗan arewa. Allah kaɗai ya san ransa da yake salwanta. Sannan su kansu hukumomin, wato tun suna bakin ƙoƙarinsu ma har za ka ce abin ya gagari kwandila. Idan wani abu ya taɓa wata ƙabila a kudu, za ka ga hukumomin tsaro tun daga kan gwamnatin tarayya sun tsaya tsayin daka, sun nuna kulawa, sun ba da umarni na gaggawa, kamar abin da ya faru a wata jiha a tsakiyar Najeriya.
Abin Benue in na
Yawwa, mu duba mu ga yadda gwamnatin tarayya da mai girman shugaban ƙasa suka tashi takanas, suka je suka jajanta musu, aka ba da executive order a kamo duk wanda suka yi kaza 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 misali. Amma ran Musulmi, ran ɗan arewa, ko a Sokoto ko a Niger ko a Zamfara ko a nawa, wato wannan dai Allah ya sauwaƙa. Ni na kawo wannan don jan hankalin mutanenmu da cewa akwai laifin da muka yi wa Allah. Inna Allah la yughayyiru ma bi qawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah, tun daga talakawanmu da malamanmu da 'yan kasuwarmu da shugabanninmu na siyasa da na sarauta duka. Mu koma mu ga anya muna kan turbar da Allah yake so, saboda ba al'adar Allah ba ce wato ya canza wa mutane yanayi daga mai daɗi zuwa marar daɗi sai idan sun canza alaƙarsu da Allah. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Subhanallah.
Kamar yadda aka rawaito asar ɗin Banu Isra'ila, Annabi Musa ke tambayar Allah subhanahu wataala ya zai gane alamar Allah ya yadda da bayi ko ya fushi da su. Allah ce Annabi Musa, in na yadda da bayi sai in ɗora musu nagartaccen shugabanci wanda zai jiyar da su daɗi. Idan ku ne fushi da su, sai in ɗora musu kowane irin shugaba, ɗanɗana musu kuɗa, tunda sun ƙi bin Allah.
To su ma bari su gani a ƙwaryarsu.
Yawwa. Yawwa, saboda haka a taƙaice mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba. Abubuwa na barna da muke yi, wato irin tsafe-tsafe da shirkoki, wal iyadu billahi, da wasu suka mai da shi sana'a. Ba abin da Allah ya tsana irin shirka, ya fi gunduma gunduman zunubai a wajen Allah. Don haka mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu koma ga Allah subhanahu wata'ala. Allah sai ya dawo mana da martabar mu da mutunci. Amma yanayin babu daɗi, kuma wallahi duk yadda za a yi,
In ba a gyaran ba dai,
in dai ba a gyara an koma ga Allah ba, na rantse da Allah, duk abin da wata gwamnati za ta yi ba za ta iya shawo kan matsalar.
Subhanallah.
Saboda ibtila'i ne daga Allah, jarrabawa ce daga Allah subhanahu wata'ala. Su kansu shugabannin sai Allah ya toshe basirarsu, ko ku a'a suna yi kamar ba sa yi. Ai ana ƙoƙarin, ana fidda kuɗaɗen, ga jami'an tsaron gashi. To amma saboda an bar Allah, har yanzu jiya yau inda ma kake jin zaman lafiyar, wato sai ka ji yanzu Allah kiyaye abin da aka ce ya faru a wannan satin a Kano. Yaushe rabon duniya da ayyare a Kano misali.
Wallahi kuwa.
Ko ku a'a Musulmi dan arewa ya zama mujiya a tsakankanin tsuntsaye. A nan gidansa na gado bai tsira ba, a biyo a karkashe shi, a zo a sace 'ya'yansa, a mai da su arna, a tafi da su a sai da su a gida kenan. Ya fita a waje ya zama mujiya, a tare shi akan hanya a kashe.
Dubi mafarautanmu da aka kashe. Ko jiya na ji iyalansu suna kuka, suna har yanzu ba abin da aka yi musu. Gwamnati ta manta da su.
Subhanallah.
Ko waɗannan da aka kashe, duk da alhamdulillahi wannan na jihar Filato, na ji gwamnatin tarayya da ta Kaduna da sauran gwamnatoci duk sun yi magana.
Magana ƙwarai.
Eh, amma ya kamata gani ga wani shi wani tsoron Allah. A zaƙulo masu laifi, a yi musu hukunci, a zartar musu da haddi na Ubangiji, to sai a zauna lafiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe mana zunubanmu.
Amin ya Rabbi.
Ya kuma shirye shugabanninmu.
Amin.
Allah kuma ya mana maganin abin da ya addabe mu.
Amin, amin.